Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'ummar Najeriya, muna mu fatan alkhairi. So kamar yadda na ga bidiyo yau na Abbas da ke ta trending a garin Najeriya na namu, na tsakanin shi da Brigadier General MS Adamu kan ƙoƙarin ƙwace mishi bindiga da aka so a yi, ya yi harbi a sama. To akwai bayanai da nake so in yi na kurakurai da aka samu, kuma based on bincike da muka yi da kuma magana da muka yi da manyan sojoji, suka gaya mana yadda yanayin tarbiyyan gidan soja yake. Shine nake son na ƙara cikakken bayani a kai a yanzu. A gaskiya, bidiyon nan da yake yawo yau a Najeriya, da wayan suka fara cewa ashe duk ma laifin Abbas ne da ya yi wannan abun. To, a ni a binciken da na yi shine, da ya zo lokacin da Abbas ya dawo, ogan shi ke mishi faɗa da ya ce a je a yanki, a je a anshi bindigan nan. To gaskiya a aikin soja an tabbatar mana da cewa kuskure ne, tunda shi Abbas ya riga ya yi signing ɗin bindiga, ya anshi bindiga. Kamata ya yi a matsayin shi na ogan shi ya ba shi oda, ya ce ka je armory, ka je ka aje bindigan nan, ka yi signing ɗin bindiga, ka aje shi, ka zo kuma ina neman ka. Yana zuwa, tunda command ne ba shi, dole zai je ya aje bindigan ya dawo. To a wannan lokacin shi ogan shi MS Adamu zai iya zuwa, idan ya dawo MS Adamu sai ya je ya kulle shi a guard room saboda rashin biyayya da ya mishi. Wannan haka aka gaya mana cewa abin da ya kamata ya yi kenan, ba wai a lokacin ya ce dole dole abokan aikin shi su zo su yi disarming ɗin shi ba. Shi kuma yana ganin ya anshi bindiga, ya sa sunan shi, ya yi signing, idan aka je aka committing ɗin offense da wannan bindigar, shine za a kama, wanda signature shi ne da service number shi da komai shi a gurin. Shi yasa nake tunanin yayi resisting ɗin basu wannan bindiga. Barayin shi general kenan. Barayin shi kuma Abbas, sojoji sun tabbatar mana da cewa kuskure ne shi ma da ya cocking ɗin bindigan nan har ya kai ga ya harba ta sama, ya yi harbe-harbe a sama. Kuskure ne babba, saboda aikin shi duka gura duk mutanen da suke tare da shi sojoji ne, yan uwan shi, ba enemies bane. So a ka'ida na aikin soja bai kamata a ce shi ma ya harbi ba, dan harbi suka ce attempt ne to kill a aikin su, a dokan su attempt ne to kill. To kaga shi ma ta nan ya yi kuskure. To amma wanda muke son mu yi magana a kai, dan mu a koda yaushe za mu magana, muna magana ne a matsayin mu na masu sulhu ko masu neman a zauna lafiya a ƙasa. Wanda muke son mu yi magana a kai, shin menene ya kai ga Abbas ya harbi lokacin da oga ya ce a anshi bindiga? Shi yasa ya harbi. Shi kuma a nashi tunanin ai bai kamata a ce a ƙwace bindigan hannun shi ba. Bai yi tunanin cewa kada ya harbi ba, saboda ba enemies yake tare da su ba. Sai a zo a duba kuma, shin kulle shi da aka yi, gravity na offense din shi ya kai a kulle shi na shekara 6? Shi ma kuskure ne wannan kulle shi da aka yi na shekara 6. So a wannan yanayi ne yanzu muke kiran gwamnati da kuma wanda hukumomin ta shafa. A wannan ne muke kira ga shi shugaban hafsan sojojin Najeriya da ya tabbata, saboda binciken ma ya riga ya zo da sauƙi, in the sense that an tabbatar da cewa Abbas ya yi resisting ne submitting, ya bari su anshi makaman shi. Bidiyon nan ya nuna. Kuma an tabbatar da cewa an kulle shi na shekara 6. So ina tunanin abin zai iya zuwa mana da sauƙi. Shin yanzu abin da zamu duba mu gani, kulle shi da aka yi, gravity kulle shi da aka yi na shekara 6 ya yi daidai da gravity offense ɗin shi? Sai a duba mana wannan a gani, saboda mun hira da sojoji manya-manya, sun gaggaya mana, mun dan su samu bayanai na yanayin da abubuwan yake. To mu a matsayin mu na 'yan Najeriya kuma masu aikin sulhu, 'yan civil society masu aikin sulhu, masu tabbatar da a zauna lafiya, muna calling ga shi kanshi minista da kuma kwamiti na Navy na House of Representative su shiga su tabbatar da cewa da Allah an yi adalci, tunda an riga an kulle wannan bawan Allah na shekara 6 kuma har ya yi hauka. To ina jin let this be the punishment ɗin da ya serving na wannan abin da ake tunani ya yi harbi, ya yi ƙoƙarin ya committing ɗin, ya yi attempting ɗin ya kisa, yanda suke alleging cewa ya yi. Mu a nan ne muke calling da cewa a yi tempering justice with mercy wa shi Abbas ɗin, tunda a bisa ko ta wani area ɗin akwai error. Ta area shi ma MS ɗin an samu error, Ta ɓangaren Abbas ɗin ita ma an samu error. So mu za mu tsaya ne mu kowa adalci, mu muna mu kowa adalci, ba za mu ce wane completely wane cewan shine mai gaskiya ba, wane ba shi ba ne mai gaskiya.